Europe da irin abubuwan da za mu karu da abubuwan da suka gani da suka ga ya kamata mu ma mu fahimta da su, mu ankara da su, kuma mu aiki da su insha Allah. Bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A mai martaba Sarkin Hausawa da ke Turai da hakimansa baki ɗaya da 'yan majalisarsa da 'yan fadarsa da mabiya, a Her Excellency Ambassador Mutai Nasko, tsohon ministan mu ta mata, da kuma wakilinmu na immigration da ke ofishin jakadancin Nigeria da iyalansa, da kuma sauran dukkan waɗanda suka zo tare da mu, da mai ɗauko mu, mai kula da mu, shi Alhaji Muktar da makamantansu duk, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda Profesa ya gabatar, gaskiya mun yi farin ciki, mun yi murna da muka samu wannan fada, kuma mun ji daɗi sosai. Kamar ni da yake wannan shine zuwa na na farko, na yi la'akari da abubuwa guda biyar waɗanda da farko na ji tsoron duk wanda ya zo ya zauna a nan, shin zai iya canza addininsa ko al'adarsa ko zamantakewarsa ko kaza? To da na zo, farko abin da na fara gani shine waɗanda suka tare mu, na gansu cikin manyan kaya, suka ce mu ai su ne hakiman Sarkin Hausawa. Na gansu cikin manyan kaya da asake da manyan riguna, an sha abin nan, aka zo aka tare mu. Na ce to alhamdulillah, na ga al'adar. Sai aka kai mu masallatai, daga cikin babban mafi girman masallaci da ke Turai wanda ke can birnin Bonn, don mun je mun yi Hausa da shashin Hausa na Jamus, mun je mun yi hira da su, muka ga wannan masallaci, muka shiga gurare na tarihi, muka tafi Spain, muka je Kurtuba, muka je muka ga masallacin da aka gina shekara 1000 da wani abu, wanda Abdulrahman Dakhil ya gina akan dinare 100,000, aka kuma sai filin ma dinare 100,000, aka shekara 20 da kusan 8 ana gina shi. Muka je muka ga wannan guri, muka je Madinatu Zahara, muka je muka ga birnin da aka fara kafa wata daula wanda ginin ya fi shekara 1,100 da wucewa. To muka ga abubuwa da yawa wanda dama muka karanta su a tarihi, mun gansu. To gaskiya wannan abu na farko da ya faranta mun rai shine yadda kuka riƙe al'adarmu, kuka riƙe addinin mu, kuka kare mutuncin. Sannan abu na biyu shine haɗin kai da na gani. An riga an zo ƙasa da bambance-bambance, amma duka mun haɗe kanmu guri guda, ana girmama juna, ana mutunta juna, ana taimakon juna. Wannan haɗin kai yana cin abin da ya burge mu sosai da muka gani. Sannan abu na uku shine masu sana'a suna ta yi. Mun ga likitoci, mun ga injiniyoyi, mun ga masu kamfaninnika. Akwai wanda ma zai kafa kamfani, wani Alhaji Ahmad yana gyaran motoci shekara 30 da kusan 7. Turawan ma gaba ɗaya mafiya suna zuwa suna koyon gyaran motoci a gurinsa. Mun ga an kama sana'o'i. To sai muka duba ɓangaren mata, kamar yadda jakadiya take faɗa ta Majalisar Sarkin Hausawa, cewa ko a can kakaki, ko a can majalisar sarki akwai kakaki, za ki gan sarki zai fito, ita take fara gabatar da bayani, ta gabatar da shi, ta rako shi har bakin fada. Saboda haka mun ga mata waɗanda muke tunanin ko za a samu ɗan bambance-bambance wajen gudanar da tsarin auratayya da zamantakewa da sauransu. To dai alhamdulillah mun zauna da iyalan waɗanda suke zaune a nan, dama shine ma ya kawo mu. Mun ji irin damuwarsu, mun ji irin canje-canjen da aka samu na al'adu da zamantakewa da halayya. Sannan abu na huɗu shine tarbiyyar yara. Mun yi ta tunani tun da nan gurin ba irin can ne da zaka ma yaro tsawa, ko ka kai masa ɗan bugu, ko ka ɗan zungure shi, ko ka ɗan rankwashe shi, ko ka ɗan dungure masa kai ba. Sai da lallashi nan da dabara. Akwai ƙarfi da aka ba yara da mata sosai fiye da komai. To wannan abu gaskiya sai muka ga su matan su ma ba su ki al'adansu ba, ba a samu zamantakewa ba. Akwai ɗan abu da muka samu na maganan kuɗi da ake bawa na family assistance ɗin nan da ake bawa na kowane yaro, amma ana ba da euro 200 kamar da suka gaya mana. To wannan shi ma mun ga gaskiya irin abubuwa, mun ba da shawarwari. Kuma akwai waɗanda suka bar iyalansu a can, sun ba su kwata-kwata, ba sa zuwa gurinsu, ba sa aika musu kuɗi, ba sa kula da su, mun musu faɗa sosai. Ko kuma waɗanda suka auri Turawa a nan sun haifi 'ya'ya, su ma mun gana da su, mun ji irin yadda suke fuskantar abubuwa. Sai abu na ƙarshe wanda shine muke ga ya fi kowanne matsala, kuma sun gaya mana shi ma sun ɗauki hanyar warwarewa, shine mutuwa a Turai. Idan mutum ya mutu a nan, sun gaya mana akwai hanyoyi kusan guda biyar. Akwai wanda ake ƙonewa, akwai wanda ake daskararwa, akwai wanda ake wato abin nan ake babbaka wuta ƙone, akwai kuma waɗanda ake binnewa, shi ma makabarta kamar sai ake tsawon shekara 10. In shekara 10 nan ta yi ci gaba da biya ba, za a zara kashinka aje a ƙone, aje a shuka bishiya da shi, sai bishiya kuma ta zama ita ce babanka ko kakanka. Irin waɗannan abubuwa kaga su ne, da kuma masu shirin koma gida da waɗanda suka zo nan dindindin, da kuma cewa wace irin basira da hikima za ka ɗauka ka kai wa iyalanka. Mun Mun samu wasu, kamar na je wani guri na buɗe wata masana'anta ta koyar da mata sana'o'i wanda wani ya kafa a garin Ɗanbatta. Ya zo nan ya koyi yadda ake koyar da skills, abin nan, sana'o'i. Ya je ya buɗe, ya sa kuɗinsa, ya ɗauki mata yake koya musu sana'o'i, yana ba su jari, rance, su yi sana'a su damar da kuɗin su. So wannan tunani ya ɗauka kai can. Wani zaki ga yanzu ya yi ilimi ana, ya iya sana'a, ya samu kuɗi, amma bai tunanin gidansa da familinsa da ƴan uwansa, wace irin basira ko wani abu ka gani na ci gaba zaka je ka kai. Wani ya je ya buɗe makaranta ta primary school, shi ya gina ta da kuɗinsa, yana nan Turai a zaune, kuma shi yake siyan uniform, shi yake biyan malamai, free free education ya je kai ƙauyensu, yana ana koyar da ilimi, yara suna karatu. Akwai wanda ya je ya rijiyoyi, akwai wanda yake zuwa likita ne ya ɗabi abokansa su je su ba da magunguna kyauta, su duba mutanen ƙauyensu. To kaga wannan za su yi farin cikin zamansa a Turai domin ya ɗauko wani abu na amfani ya kawo inda familinsa suke. To waɗannan mun babba da shawarwari, mun gaggana da iyalai, an yi abubuwa, an tattauna. To wannan abin gaskiya faranta mana rai, kuma ƙarshen farin ciki shine da muka zo muka samu sarki a zaune ya hakimce akan karagarsa ta mulki, kuma fadawa ana biyayya. To wannan abu ya burge mu sosai. Kuma ga iyayenmu mata a zaune. Wannan dama na yi tunanin za a samu wannan a Turai domin su ba sa barin mace ko ina a baya. Za ku ga mu a Hisba na ɗauki mata 3,000. Akwai Dr. Hadiza, ita ce kwamandan Hisba ta mata, saboda wani abubuwan na matsalolin gida, tunda su muka fi tattauna, matsalar iyali, tarbiyyar yara, shaye-shaye, rashin karatu, zaman banza, aikin daba, rashin zuwa makaranta, sakin aure, a zubar da family akan titi. To shi sa dole muka ɗauki mata don su kula mana da wannan shashin. Duk macen da ta zo da matsala, an sake ta ko an kore ta ko an dake ta ko an ki kula da ita, ko kuma za a yi mata auren dole, ko kuma ta rasa sana'a, ko kuma iyayenta ba sa kula, ko ba ta zuwa makaranta, ko muga yara suna talla akan titi, duk waɗannan muka kira su ba shawara, mu ba gwamnati shawara. Ko wanda za su yi aure ana tallan gyaɗa, wai da haka za a haɗa da kuɗin aure. So ba gwamnati shawara a koya musu sana'a, a ba su jari, a yi musu kayan ɗaki, a yi musu lefe, a yi musu walima, a kuma ɗora su je su ci gaba da karatu. To alhamdulillah, wannan tsare-tsare sun yi nasara, kuma alhamdulillah mun ji daɗi da muka ganku haka. Da haka muna godiya mai martaba da irin taron da aka yi mana. Muna godiya ga hakimanka, muna godiya da ita wato kakakin majalisar sarki ko kakakiyar majalisar sarki, da kuma Her Excellency da Excellency da sauran shi mutumin namu mai shige da fice, jami'in shige da fice na ofishin jakadanci. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan daidai, Allah kuma ya mana albarka, ya wa zuriyar mu albarka, ƙasar mu Allah ya kawo mata lafiya, ya kawo zaman lafiya, Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ya biya kowa buƙatarsa ta alheri, Allah ya raba mu da dukkan abin da muke ki na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.